Oga Habib, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Wai Hassana, ina zaki ne haka? Aiki zani, cewar Hassana. Jummai kallon Hassana ta yi da alamar mamaki a tattare da ita ta ce, aiki kuma? Sista Jummai, ban dan Allah. Akwai damuwa idan na je late, cewar Hassana. Jummai kallon Hassana ta yi da alamar tuhuma ta ce, Hassana, ni na san jin sauƙin Oga Habib, za ki fuskanci abubuwa da yawa a gun Oga Habib. Sannan za ki fuskanta a gun Anty Farida ma. Hassana, ya aurenki da Oga Habib, yana nan ko baya nan? Baya nan, Hassana ta ba Jummai amsa. Jummai kallon Hassana ta yi ta ce, ba na son maganar wasa don Allah. Hajiya ta raba auren ne koko? Hassana shiru ta yi sannan ta kalli Jummai ta ce, Sista Jummai, don Allah ki bani in tafi. Idan na dawo zan zo mu yi magana. Jummai shiga ta yi ta ɗauko ma Hassana wanke kamar yadda ta ce ta bata. Sannan Hassana ta tafi. Hassana ba ita ta je Sanat Yogurt ba sai ƙarfe 11:15. Abinda Hassana ko bata sani ba, tuni Bili ta canza wata madadin Hassana. Hassana ko da ta je Sanat Yogurt, waɗanda suka saba da ita, da murnarsu suka tarbi Hassana suna tambayar ta lafiya ta bar zuwa shiru haka? Duk wanda ya tambayi Hassana sai ta ce mai bata da lafiya ne. Dariya sosai suka yi. Sannan Amina, wadda tasu tafi zuwa ɗaya da Hassana, ta kalli Hassana ta ce, Sista, ki canza wata ƙaryar. Amma wannan bata amsu ba. Kalle ki fa yadda kika yi kyau, kika wani canza kamanni. Da ƙyar muka iya gane ki. Baccin ma wannan voice ɗin taki da ba za mu shaida ki ba. Amma shi ne za ki wani ce mana kin yi ciwo ne? Ita dai Hassana murmushi kawai ta yi musu sannan ta ce, ni yanzu tunanina ɗaya, yadda za mu ƙarke da supervisor. Amina dariya ta yi ta ce, kuma kin san rashin mutuncinta sai abin da ya yi gaba. Don wallahi muna ganin mulkin mallaka. Hassana kallon Amina ta yi ta ce, Sista Amina, yanzu ya zan yi? Tunda kin ce ta maida wata a mazaunina. Zuwa za ki yi ki same ta sai ki mata bayanin rashin zuwan naki. Amma fa kar ki ce mata ciwo kika yi kamar yadda kika ce mana. Don wallahi ba za ta yarda ba. Gara ma ki ce mata tafiya ce ta kama ki lokaci guda. Ƙila idan kika ci sa'a ta yarda ki ci gaba da aiki. Hassana da addu'a ta shiga ofis ɗin supervisor. Hassana cikin girmamawa ta gaida ta. Ita ko Bili bata gane Hassana ba. Hakan ya sa ta ce mata, lafiya? Kina son meye? Don ta zaci Hassana wani abin ne ya kawo ta. Hassana cikin sanyin muryarta ta ce, Supervisor, Hassana ce fa. Wadda ta yi aiki wata 3 da suka wuce? Ina ɓangaren mopping? Tom, dama tafiya ce ta kama ni lokaci guda, shi yasa ban samu damar zuwa na sanar ba. Kallon baki da hankali Bili ta yi ma Hassana. Sannan ta ce, Tom, yanzu me kike so? Na dawo aikina, cewar Hassana. Kallon rainin hankali Bili ta yi ma Hassana sannan ta ce, Hassana, ko da a ce kin ɗauki permission, Tom, mun gama aiki da ke. Bare kuma baki sanar ba. Tuntuni mun maida wata ma mazauninki. Za ki iya tafiya. Hassana a zaman da ta yi da Bili ta san halinta. Hakan ya sa bata kuma cewa komai ba, ta fita daga ofis ɗin. Hassana shiru tana tunanin komawa gida. Tana kuma tsoron Habib. Gashi in ta ce za ta gudu, ba ta son tafiya da aure a kanta. Bilya ne ya faɗo ma Hassana a rai. Hakan ya sa ta fita ta je site ɗin da Bilya yake aiki ta samai. Bilya cikin fara'a ya ce, da girman kujerarki, amaryar gidan oganmu. Maimakon ki aiko a kira ni, sai ki zo da kanki. Hassana ɓata fuska ta yi ta ce, Oga Bilya, don Allah ba na son sunan nan. Yauwa Tom, ni ma ki bar ce min Oga Bilya, cewar Bilya. Don shi yana ma Hassana yanzu kallon girma ne. Don ko ba komai, a cewar shi akwai auren ogansa a kanta. Hassana kallon Bilya ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, Oga Bilya, Allah ba zan iya faɗin sunanka kai tsaye ba. Kai ne wanda ya taimaka min a lokacin da ban da yadda zan yi. Kai ne ka haɗa ni da manaja, amma kuma in riƙa kiran sunanka kai tsaye, gaskiya ba zan iya ba. Shikenan, ni ma zan ci gaba da kiranki da amaryar oganmu. Hassana kau da maganar ta yi don ta san in dai Bilya ne sai dai su yi ta yin ta. Hakan ya sa Hassana ta kau da maganar baki ɗaya. Hassana kallon Bilya ta yi ta ce, Oga Bilya, supervisor ta dakatar da ni daga aiki. Ka san ban sanar da ita na daina zuwa. Shiru Bilya ya yi, don ko ba a daɗe ba sai da Habib ya tambaye shi wai yarinyar nan ta zo dai aiki ko? Don haka ya san aikin Hassana dole ne. Hakan ya sa Bilya kallon Hassana ya ce, kar ki damu. Bari in ma manaja magana. Bilya ofis ɗin manaja ya shiga bayan sun gaisa ne. Ya kalli manaja ya ce, manaja, dama Oga Habib ne ya ce Hassana ta dawo bakin aiki. Tom ta dawo kuma supervisor wai ta kore ta. Shi ne na zo in ma magana, kai mata magana. Manaja kallon Bilya yayi ya ce, wai kana nufin yarinyar da Hajiyar MD ta haɗa aure da shi a lokacin da yana ciwon nan? Eh ita, cewar Bilya. A'a Tom, auren fa? Ko kana nufin MD har ya wargatsa shi? Don na san zai yi wahala dama ya zauna da ita. Don gaskiya MD yana da damuwa. Amma in ba haka ba, ai yarinyar tana da kyau, cewar manaja yana kallon Bilya. Tom, abin na Oga Habib sai dai shiru, cewar Bilya. Manaja kallon Bilya yayi ya ce, babu damuwa, bari in ma Bili magana. Manaja tashi yayi ya shiga ofis ɗin Bili. Zama yayi sannan ya kalli Bili ya ce, sweetheart, ki yi haƙuri don Allah ki bar yarinyar nan ta dawo bakin aikinta. Bili kallon manaja ta yi sannan cikin faɗa-faɗa ta ce, na dai gama kula da son yarinyar nan kake. Haka wancan karon da na kore ta, haka kai min magana. Kuma banda ita babu wanda nake kora aiki ka zo kai min magana sai a kanta. Don haka wallahi ba zan yi magana biyu ba, sai dai ni in bar aikin. Manaja kama hannun Bili yayi ya zaunar da ita sannan ya ce, sweetheart, ki gane, yarinyar nan ba za ta koru ba. Bili saurin amshe zancen ta yi da cewa, saboda me ba za ta koru ba? Saboda Oga Habib ke son ta yi aiki a nan gun. Kuma yanzu haka matar shi ce. Bili cikin firgita ta ce, matar wa wai? Manaja cikin natsuwa ya ba Farida labarin yadda aka yi auren Hassana da Habib. Daga ƙarshe ya ɗora mata da cewa Habib yana son Hassana ta yi aiki a nan ne don kawai ya nuna mata shi ba sa'anta ba ne. Ni na san haka, don na san Oga Habib sosai. Farida cikin zuciyarta ta ce, ai ko zan taya shi nuna mata shi ɗin ba sa'anta ba ne. Wani murmushi Farida ta yi sannan ta kalli manaja ta ce, ok, ba damuwa, za ta iya ci gaba da aikinta. Idan ka fita, ka turo min ita. Manaja cikin jin daɗin amincewar Farida ya tashi ya fita daga ofis ɗinta. Tsaye manaja ya iske Hassana da Bilya. Manaja kallon Hassana ya ce, ki je supervisor na kiran ki. Hassana ofis ɗin supervisor ta shiga. Hassana ta daɗe tsaye kafin Bili ta ɗago tana kallon ta. Sannan ta ce, Tom, kamar yadda na ce miki mun dakatar da ke aiki haka ne. Saboda mun maida wata a madadinki. Amma yanzu za kina wanke toilet ɗin gun nan safe da kuma dare. Sannan sai ƙarfe 10 na dare za ki riƙa rufewa. Supervisor kallon Hassana ta yi da ta kai bayananta. Sannan ta ce, za ki iya tafiya. Shiru Hassana ta yi, don gaskiya ita ba za ta iya wankin toilet ba, saboda tana da ƙyanƙyami sosai. Ba tare da Hassana ta ce ma Bili komai ba ta fita daga ofis ɗin. Direct Hassana gun Bilya ta koma. Hassana kallon Bilya ta yi cikin damuwa ta ce, Oga Bilya, gaskiya ba zan iya aikin da ta ban ba. Ba don komai ba, ina da ƙyanƙyami sosai. Wane side ta maida ki? Cewar Bilya. Wankin toilet na wajen nan. Wankin toilet kuma?
Bilya ya faɗi maganar da ƙarfi. "Eh Oga Bilya," cewar Hassana. Shiru Bilya ya yi sannan ya ce, "Kin gane ko? Ki ci gaba da aikin da kike yi da, ki rabu da ita. Amma wallahi kar ki sake ki wanke toilet." Sosai Hassana ta gamsu da maganar Bilya. Hakan ya sa ta mai godiya ta tafi. Kasancewar Hassana bata je da wuri ba, hakan ya sa duk kusan aikin da take yi an yi. Ya zammana Hassana sai zamanta ta yi kusa da Amina tana taya su nasu aikin, su suna site ɗin da ake yogurt ɗin ne. Hassana na Sanat Yogurt har yanzu ƙarfe 9:15 na dare. Abu ɗaya ke damunta, yadda za ta koma gida. Don idan dare ya yi gun akwai wahalar samun abin hawa. Hassana na nan zaune ita kaɗai don Amina tun ƙarfe 8 na dare ta rufe. Kuma dama kusan da ita ne suka saba. Hassana na nan zaune sai ga Bilya. Bilya kallon Hassana ya yi da murmushin shi ya ce, "Idan kin gama abin da kike yi, ke na dawo ɗauka." Hassana da mamaki take kallon Bilya ta ce, "Oga Bilya, ni kuma?" "Eh mana, yanzu nake na kai Oga Habib, shi yasa na dawo kai amaryar shi ita ma." Cewar Bilya yana dariya. Don ya lura Hassana ba ta son yana haɗa ta da Habib. Aiko ɗaurewa ta yi ta ce, "Kai Oga Bilya, don Allah na ce ma ba na son wannan sunan." Dariya Bilya ya ce, "Tom, in dai ba kya son sunan, ni ma daga yau ki bar ce min oga. Mijinki ne ya cancanta da sunan." Hassana tafiya ta yi ta bar Bilya gun tsaye, don ya gama ɓata mata rai. Bilya da dariya ya bi bayan Hassana. Motar da Bilya ke ɗaukar Habib da ita ya zo ya ɗau Hassana. Can gida ko, Habib ji yayi yau babu abin da zai iya ci da daddare in ba kunun gyaɗa ba. Hakan ya sa Bilya na aje shi ya shiga fat ɗin Hajiya Turai da niyyar shi ko zai ga Baba Lami ya sa ta tai mai kunun. Sai dai Habib na shiga da Farida ya ci karo. Tana kwance kan three-seater tana chatting. Farida na ganin Habib amma sai ta yi kamar bata gan shi ba. Hakan duk yana cikin darassoshin Hajiya Zaliha ne. Habib kallon Farida yayi, yayi tsaki. Ganin bata ma wai gan shi ba. Hakan ya sa cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Ke, ina Baba Lami?" Farida tashi ta yi zaune cikin sanyayyen murya irin ta masu son yaudara ta ce, "Oga Habib, ka manta? Ai Baba Lami bata cika zama ba in Momi bata nan. Kana son wani abun ne?" Habib shiru yayi yana danna wayar hannun shi. Sannan ya ce ba tare da ya kalli ko kusa da inda Faridan take ba. Ya ce, "Kin iya kunun gyaɗa?" Farida kamar ta ce a'a tunda ba iyawa ta yi ba. Sai kuma ta yi tunanin ai hakan ma dama ce. Gara ta kira maminta a waya ta faɗa mata yadda ake yi. Hakan ya sa Farida ta ce, "Eh na iya, Oga Habib, kana so in ma?" Daidai lokacin Hassana ta yi sallama cikin muryarta. Hassana ja ta yi ta tsaya don tana rasa natsuwarta sosai a duk lokacin da za ta ga Habib. Ta rasa me hakan ɗin ke nufi. Don da ba don haka ba, da ba ta jin hakan. Hassana jarumta ta yi ta ƙarasa shigowa falon sannan ta ce, "Ina wuni Oga Habib?" Habib banza ya yi da Hassana yana mai ci gaba da danna wayar shi. Sannan ya kalli Farida ya ce, "Ki dama min yanzu sai ki kawo min." Farida ko cikin jin daɗin abin da Habib ya yi ma Hassana ta ce, "Tom Oga Habib." Habib kuma juyawa ya yi ya fita, ya bar Hassana da zancen zuci. Ta ce, "Haka ma fa ɗazu da na gaida shi bai amsa min ba. Ai ko daga yau insha Allah ba zan ƙara gaida shi ba." Hassana juyawa ta yi za ta shiga ciki. Farida ta kira ta da cewa, "Ke." Hassana tsayawa ta yi tana mai sauraron abin da Farida za ta ce mata. Farida kuma ganin Hassana ba ta juyo ba, ba kuma ta dawo cikin falon ba, cikin faɗa-faɗa ta ce, "Ke da Allah can. Ke da Allah can, ba da ke nake magana ba." Hassana juyawa ta yi tana kallon Farida alamun ina jinki. "Kin iya kunun gyaɗa?" Farida ta tambayi Hassana.
Shiru Hassana ta yi. Don ta san Habib ne ya sa Farida, shine ita kuma za ta sa ta? Eh, Hassana ta ce ma Farida. To masu sauraro, bari mu dakata.